Masu sauraro, mai bace ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 13. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Momin Hansa'u ita da mijinta sun yi baran-baran. Yanzu za mu ci gaba. Haka dai ya rinka surutai, daga ƙarshe ya fita daga gida. Momi ta zo ta rufe gida tare da jifar shi da sauran 'yan kayan shi, kuma ta gaya mishi wallahi duk kuɗinta da ke hannun shi sai ya biya. Shi ko ya ce ya ci kuɗi ba zai biya ba, idan akwai wanda ya isa ya zo ya karɓan mata. Haka suka yi rigima sosai, daga ƙarshe Kabir ya ɗauke kayan shi ya kama hanyar gidan shi. Ita kan Momi ta rufe gida ta koma ɗaki. Kallon Hansa'u ta yi da ke bacci, bata ma san wainar da ake toyawa ba. Hawayen baƙin ciki ne suka zubo wa idonta lokaci ɗaya da ta tuna da maganar antinta santa za ta auri Kabir. Ta ce kar ki auri yaro, saboda yaran nan idan baka yi dace ba wallahi tsaf za su rufe ido su ci maka mutunci a gaban kowa ma, su ba wani abu ne a wurinsu ba, su manta alkhairin da kika yi musu. Amma ki samu ɗan dattijo wanda ya san kansa sai ki aura. Amma na ƙi. To yau ga maganar da ake gaya min nan ta fito. Hawaye Momi ta shafe, sannan ta shiga toilet ta yi wanka haɗi da ɗaura alwala, ta zo ta fara nafilfili har aka yi sallar asuba. Ko da Hansa'u ta tashi, kallo ɗaya ta yi wa Momi ta kau da kai saboda haushin da take ji akan abin da take yi. Tana biyo wa mijinta suna ta aikatawa, kuma ta san tana cikin ɗakin, maimakon ma ta bari, ai ko ba komai sai ta bari har ta bar gidan tukunna. Lokaci ɗaya ta ji ita gwara ma Abdul ya zo ya ɗauke ta, ko da kullum dukan ta zai ringa yi, gara a ce ta je can gurin da ta zauna ta ringa ƙunsar wannan baƙin cikin da take ciki. Tana kammala sallah ta kwanta akan sallaya, bacci ya awon gaba da ita. Bayan kwana 2 da zuwan mijin Hauwa wajenta, ya shirya ya tafi gidan su Inna. Yaro ya tura ya kira mishi Inna. Bayan ta fito ne ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta, ya gaya mata abin da ya kawo shi sosai, ya bata haƙuri. Amma sai Inna ta ce, "Abbas, dama akan maganar yarinyar nan ka zo wajena? To wai kai in banda kai da abinka me za ka yi da ita? Yarinyar da ta watsa maka ƙasa a ido, sannan har kake tunanin kamar da ita gidanka? Haba, kai wani irin mutum ne da baka san abu mai kyau ba? Ina iyayenka da za su barka kamar yadda wadda ta nuna ta fi son rayuwar bariki a kanka? Tabbas da ni ce mahaifiyarka, wallahi ko za ka yi hauka ba zan yarda kamar yadda ita gidanka ba. Amma ba komai, tunda kai ka ce ka ji ka gani, ina muku fatan alkhairi. Amma ka sani kar ta yarda ta zo gidan nan, don wallahi ba na son ganin ta." Gwiwarsa ya kai ƙasa, kana yaɗa hannayen shi waje ɗaya ya ce, "Inna, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe mata, ko da za ta ga daidai a rayuwarta." Haka ya riƙe ƙafafuwan Inna yana mata magiya har sai da ta furta masa cewa ta yafe mata, amma ya sani har kar ma ta kuskura ta zo mata gida sai ta koma gidansa tukunna, sannan ta zo ita ma ta karɓi nata hukuncin a wajenta. Godiya yi wa Inna, sannan ya sauke mata abin alkhairin da ya zo mata da shi, ya mata sallama ya koma gida. Bayan kwana 2 Ikram ta koma gidan mijinta. Lokacin an saka ranar auren Ahmad da Hajiya Binta, sannan ita kuma uwar gayya Hauwa duk lokaci ɗaya za a yi ɗaurin auren, saboda tana so a yi a gama a tafi wajen Inna a bata haƙuri. Tun safiyar yau da ta farka bata koma bacci ba, saboda yau so take yi ta je gidan Alhaji Abu, ko da a ce wannan shine zuwa na ƙarshe da za ta yi gidansa, saboda ta ɗau alwashi sai ta haɗa shi da inda ba sun gyara masa zama kafin a ɗaura mata aure, saboda ko da lalacin ta yi da shi shine sila, duk da an ce ubanta ne ya ja mata, amma ba shakka Alhaji Abu yana da gudunmawa babba, don haka yana da kyau ta koya masa darasin rayuwar duniya. Tana gama wannan tunanin ta tashi ta shiga wanka, kana ta fito. Riga da wando ta saka, sannan ta saka hijab babba wanda ya kai mata har ƙasa, sannan ta ɗau wayarta ta sa a jaka, ta kama hanya zuwa wurin abokan nata 'yan daba. Gaya musu abin da take so su yi mata dai ba musu, suka je suka ce, "To Hajiya Hauwa, aikin wuce nan, karki damu, duk abin da yake so shi za a yi." Ko da suka isa gidan Alhaji Abu, ita ta shiga ta tsaya kafin ta ba su umarnin su shigo. Babu sallama haka ta shiga gidan a gadarance, ko aiko nan ta same su a tsakar gida zaune kamar wasu bayi, sannan suna nan yadda ta bar su, sai ma ƙara lalacewa da suka yi. Zaune suke suna cin ɗumame, don gidan Alhaji Abu kowa ya san shine abin da suke karyawa da shi. Can ta hango shi kwance sai nishi yake, da alamu ba shi da lafiya. Murmushin mugunta ta yi, kana ta fara taku a hankali ta ƙarasa wajen da yake kwance, da alamu ma bai san ta zo wajen ba. Inna Ladi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ke kuma ina za ki tafi? Kin san dai yanzu gidan nan ya fi ƙarfin ki ko?" Wata uwa harara ta rafka mata, kana ta ƙarasa wajen sa haɗi da durƙusa daidai kunnen shi ta ce, "Alhaji Abu, kana duniya baka gangara ba?" Sai da ya numfasa kana ya ɗago idon shi ya dube ta. Ya duba ya ga wacce ke gaya masa magana haka. Ido suka haɗa da ita, murmushin mugunta ta masa, kana ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Kuɗi nake so miliyan 1, saboda na kusa aure, zan koma mijina wanda ka raba ni da shi, saboda na yi mu'amala da abokinka, saboda yana bin ka bashi. To wallahi ka sani Yau ce ranar biyan bashi. In har baka biya ba, wallahi yanzu zan sa a naɗa maka ɗan banzan duka, kuma a gaban ka zan sa su yi wa ƴarka fyaɗe. Amma idan ka yi musu, to bari ka ga aiki da cikawa. Tana gama faɗar haka ta ciro waya cikin jakarta da niyyar za ta kira 'yan dabanta. Cikin hanzari ya tashi zaune, abin da ya jima bai yi ba. Sarai ya san in dai Hauwa ce za ta fiye da hakan ma. Baki na rawa ya ce, "Ba sai kin kira min kowa ba, zan baki yanzu. Kuma dan Allah ki yafe min abin da na muku ke da mahaifiyarki. Wallahi na cutar da ita. Ina son ma Maryam har." Kafin ya ƙarasa ta dakatar da shi ta ce, "Kaga, ɗauko min ko na kira su su aiwatar maka da aikin nan a kanka. Ba na son jin komai daga gare ka. Ka koma, wallahi yanzu na gaya wa ko kuma na koma yanzu na gaya wa ɗiyanka da matanka abin da ya sa muka bar gidan nan ni da inna." Tashi ya fara ƙoƙarin yi ya faɗi, har su Inna Ladi sun zo suna faɗar, "A'a Alhaji, kai da baka da lafiya." Tsayar da su ya ce, "Kar ku ƙaraso, kowace ta koma ta ci gaba da aikin da ke gabanta." Haka ya tashi ya shiga ɗakin shi. Ba jimawa sai gashi ya fito da ƙullin leda har guda biyu. Ɗaya ya ce, "Ga naki, wannan kuma ki ba Maryam, ko gida ta saya ta zauna, kuma don Allah ta yafe min duk abin da na mata, wallahi ina cikin wani hali." Karɓa ta yi ta yi gaba tana cewa, "Ka ji da shi ɗan tsoho, wallahi yau da ka gane kuranka, Allah ya taimake ka." Tana gama faɗar haka ta bar gidan. Shiko baki buɗe ya bi ta da kallo, ina duban ta da sallama ba sallama, sannan ta wuce gida. Tana kawowa ta kira Ahmad ta bashi wani abu don ya je ya hidiman biki shi ma. Ita ma ta je ta yi siyayyar da take buƙata, duk da mijin nata ya ce komai zai yi mata. Kuɗin da Alhaji Abu ya ba Inna ta ba Abbas, sai Abbas ya ƙara masa wani akai, suka ɗan sai wa Inna gida wanda ya dace, ya haɗe mata, ya gyara mata shi sosai. Inna ta yi murna, sai sa wa Abbas albarka take. Bayan kwana 2 aka ɗaura auren Hauwa da Abbas, Ahmad da Hajiya Binta. Ranar sun yi godiya ga Allah sosai saboda ganin familin su ya dawo daidai. Dare ne aka yi na yi, kowa aka kai shi gidan shi. Bayan kwana 2 da ɗaura aure, Abbas ya ɗau Hauwa ya kai ta gidan Inna ta nemi yafiyarta. Yadda Inna ta ga Hauwa da mijinta da yaranta ya sa ta yafe mata lokaci ɗaya, saboda sosai ta ji ƴar ta ji ta shiga ranta, kuma ganin ƴar ta cikin sutura ba kamar da ba. Ita ma Hajiya Binta duk abin da take yanzu ta daina, sosai take kula da mijinta Ahmad da ƴan uwan shi. Hakan da ta yi ne yasa yanzu suke son ta sosai. Ita ma Hauwa ta kama mijinta gam ta riƙe, duk wani bariki da ta yi a waje yanzu mijinta take yi wa shi. Sosai Abbas ke jin daɗin zama da ita saɓanin zaman su na farko. Tun safe zaune yake cikin ɗakin shi, ya kasa ko motsin kirki, sai tunanin yake irin yadda abokan shi suka yi mishi jiya. Saboda matar shi bata tare da shi, dole ne ya je ya ɗauko matar shi ya nuna a duniya shi ma yana da mata, kuma matar tashi ma ai ba a fita da komai ba, dan ya san ba fariya ba, duk tafi matan abokan shi kyau da ƙuruciya. Ƙofa ya haɗi da ɗauko waya ya kira Momi. Bayan sun gaisa ne yake tambayar Momi ina Hansa'u. Tsaki ta yi kana ta ce, "Idan kana son ka ji lafiyarta, to ka zo za ka je ka iya kiran wayarta ka ji, in dai har ka damu da iyalin naka." Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi kana ya ce, "To Momi, a taimaka min da lambar ta ko ta mominta." To na ji, zan tura maka. Ta faɗa haka kamar ba ta son tura masa. Har ya buɗe baki zai yi magana ta katse kiran. Lambar momin Hansa'u ta tura mishi saboda ba ta son damuwa. Don Hansa'u yanzu wayarta ba shiga take ba, shi yasa ta tura masa ta mominta. Yana cikin wannan tunanin ya sake kira, sai ga saƙon momi nan ya shigo wayar tashi. Cikin zumuɗi ya buɗe namba ya gani, sosai ya ji daɗin haka. Ba ɓata lokaci ya ɗauko wayar shi ya saka namba ya kira. Yana ganin namba bai tsaya ɓata lokaci ba ya kira. Momi na waje tana haɗa musu abin kalaci, sai ta ji wayar tana ƙara kamar ba za ta tashi ba, kuma sai ta tashi ta je ta ɗauko wayar. Namba ce ba suna. Ɗauka ta yi tare da yin sallama. Amsa sallama yayi kana ya sunkuyar da kanshi ƙasa kamar yana gabanta. Gaishe ta yi kana ya sanar da ita ko wane ne. Amsa ta yi cike da fara'a ta ce, "Abdulrazak ne, ya kake, ya kuma aikin?" Amsawa yayi cike da girmama ya ce, "Alhamdulillah momi, ya mai jiki?" Karɓa masa ta yi tare da faɗin, "A alhamdulillah ma, bari na bata." Tun bai yi magana ba momi ta ƙaraso wajen da Hansa'u ke kwance, ta bata wayar ba tare da ta gaya mata ko waye ba. Karɓa ta yi, bacci ma bai gama sakinta ba. Wayar ta kara a kunnenta tare da yin sallama. Amsa mata yi tare da faɗar, "Ke baki iya kiran mijinki ki gaishe da shi ba ne ba idan kika ji shi shiru, ko kuwa dama ke baki iya kula da miji ba?" Baki ta turo gaba har za ta buɗe bakin za ta yi magana kuma sai ta fasa. Sai da ya sake maimaita haka na ta ce, "To ni ban da lamban shi yasa, Kuma kai ma ai baka neme ni ba. Ta kai ƙarshen zancen nata tana tura baki. Dole ki faɗa haka mana, tunda ita Momi kina da namba ta, kuma ai ita kina kiranta ko? Ya jima yana jin ta da fira har dai ta ɗan saki jiki, suka yi fira har da dariya. Daga ƙarshe dai ya ce ta fara shiri saboda satin nan zai dawo, kuma da ya dawo zai zo ya ɗauke ta su tafi Germany. Ta ce, "A'a, ni karatu nake yi, ba zan je ba." Murmushi ya yi kana ya ce, "To kar ma ki soma faɗar wannan gaban a gaban magana a gaban Momi. Yasin idan haka ta faru kika ce kuma Momi ta ce ba zan yi tafiyan nan da ke ba, to wataƙila idan na tafi ni ma ba zan jima ba zan dawo, ƙila ma a can zan sami 'yar yarinya na aura." Kukan shagwaɓa ta fara yi mata tana faɗa, "A wallahi yaya, kar ka sake ma faɗa haka." Dariya ya yi mata. Bayan sun gama fira ya mata sallama haɗi da katse wayar. Kabir na isa gidan shi bai tsaya wata shawara ba, ya ɗauko takarda ya rubuta Momi saki. Wanka ya kana ya shirya ba tare da ya ce wa matar shi komai ba, ya kama hanyar zuwa gidan iyayen Momi. Bayan innan Momi ta fito, ko gaisawa ma bai bari ta yi bai bata takardar. Innan Momi cike da mamaki ta ce, "Kabiru, kai ne? Ba za ka shigo cikin gidan ba?" "Dama ba dan na shigo na zo ba." Takarda ya bata, sai da ta karɓa sannan ya ce a ba takardar Momi, takardar sakin ta ce. Sai innar Momi ta ce, "Ka je ka kai mata da kanka, saboda lokacin da kuka yi aure ba ni na ɗaura maka auren da ita ba da har za ka iya wanke ido ka zo ka kawo min takarda." Bai tsaya ya bata amsa ba, ya yi tafiyar shi ya koma gidansa. Bayan tafiyar shi innan Momi ta shigo gida, ta ɗau waya ta kira Momi ta gaya mata rashin kunyar da Kabir ya yi mata. Ajiyar zuciya mai nauyi Momi ta sauke lokacin da ta gama jin abin da mahaifiyar take gaya mata. Ta ce, "Inna, kar ki wani damu, haka Allah ya rubuta min tawa ƙaddara, kuma ina roƙon Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ni." Da amin inna ta karɓa, sannan suka yi sallama akan sai ta zo. Momi na kammala waya da innata ta ci gaba da aikin da take ba tare da ta gaya Hansa'u halin da ake ciki ba. Yau Kabir kwanan shi 2 da rabuwa da Momi. Kwance yake sai baccin da ya saba yake yi. Ita kuma matar shi yau ko da suka tashi babu abin da za su ci. Ga ƴarta sai faman kuka take mata. Ɗaki ta shiga don ta ƙara gaya wa Kabir saboda ba su da abinci. Kwance ta same shi sai faman bacci yake abin shi. Wani irin baƙin ciki ne ya rufe ta. Don haka ta je inda yake kwance ta yaye mayafin da ya rufe da shi ta ce, "Don Allah malam ka tashi. Tun shekaran jiya kai kenan kwance, kuma ka san ba mu da abin da za mu ci. Ai wannan zalunci ne. Ka san baka da ƙarfin da zaka ci da iyali amma ka kawo mutum ya zauna da to so kake yunwa ta kashe ni? Wallahi ba zan iya ba. In har ba za ka tashi ka je ka nema ba, to wallahi gidanmu zan tafi. Yanzu idan ka tashi zaman aure da ni sai ka same ni a gidan ubana." Tana gama faɗar haka ta saba yarinya a baya ta sa hijabi za ta bar gidan. Da sauri ya tashi ya ce, "Haba Sumi, haba Sumi, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ina son ki, ki yi haƙuri. Ki ɗan yi irin dabarun nan naku na mata mana. Kin ji 'yan albarka?" Ya faɗi hakan kamar ya durƙusa gabanta. Wani kallo ta watsa masa kana ta ce, "A'a, ka manta, ka manta, in mutu a kwance kenan." Tana gama faɗar haka ta kama hanyar ta za ta bar gidan. Yana ganin ta fice ya ɗaura hannu a kai, to ya zai yi? Ina zai je ya samu kuɗi? To ai ita Yasira ya gani yayi ko ya kawo ko bai kawo ba ma dafa take yi kuma su ci tare. Ko dan ita Sumi ta ga yana son ta ne shi yasa take mishi haka. Ajiyar zuciya ya sauke, to shi wani aiki ma zai je ya samu kuɗi? Gaskiya shi kam duk aikin da zai yi sai ya sha wahala. Amma bari ya je ya ga ko zai samu mashin ya rinƙa acaɓa, ko ta nan zai ci da matar tashi da 'yar tashi. Tashi yayi ya je wajen abokin shi don ya raka shi wajen mai gidan shi ya bashi mashin ya ringa acaɓa. Kullum ya rinƙa biya har mashin ɗin ya zama nashi. Abokin shi ya dube shi kana ya ce, "Hala ina hajjiyar taka da zaka tafi wajen neman mashin, bayan idan ka gaya mata tabbas za ta sake baka wani kuɗin ka sayi wani, dan na san irin son da take maka." Harara Kabir ya rafka masa kana ya ce, "Ka dai ce ina tsohuwata. Ai na san kallon ɗan iska kuke min tun da na aure ta. To bari ka ji, wallahi na gama da ita, dan ba komai a cikin auren tsohuwa sai wahala da jarabar tsiya. Ni yanzu na fi son na zauna da matata yarinya da ita kuma sabon jini." Lallai. Shin kana nufin ka rabu da Hajiya? Haka abokin shi ya ce da shi a taƙaice. Eh, mun rabu. Kawai ku taya ni murna na samu na kuɓuta daga hannun jarababba. Wallahi Kabir, in har ka rabu da Hajiya to tabbas ka yi asara, kuma asara bayyananna. Bari ka ji, yayin sau tari ma mazan su fa sun fi son auren irin hajiyoyin nan. Ka ga na ɗaya a baka kulawa mai girma, a mutunta ka, a mutunta danginka. Kuma ko ka kawo ko baka kawo ba dafa za a ci a baka ba tare da kowa ya sani ba. Kuma ga salon soyayya ta ƙin ƙarawa. Kai bari ka ji, yanzu haka abokinmu ma fa Yusuf wata hajiya zai aura. Har an yi komai, wallahi gaskiya ka yi asara. Shawarar da zan baka, tun wani bai riga ka ba ka je ka mayar da aurenka. Wata harara Kabir ya rafka wa abokin nashi kana ya ce, "Ka san Allah Mansur, muddin kana son mu zauna lafiya to kar ka sake min maganar Da ta yi kama da wannan, ko ba idan ba haka ba kuma za mu samu saɓani. To yi haƙuri abokina, tunda baka so wallahi ba zan sake ma ba, kuma na ga shawara ce na baka, amma ka yi haƙuri na daina. Tashi mu je tun kafin Alhaji ya fice. Kabir bai ce da shi kuma bai tashi suka tafi. Ko da suka je Alhajin baya nan, don haka suka dawo zuwa gobe sa koma. Roƙon abokin shi yayi da ya ɗan bashi taɓa kalasa ya je ya samu abin da za a ci a gidan shi. Ba dan Mansur ya so ba ya bashi haɗi da gaya masa kar ya jima, karɓa yayi ya tafi. Sosai ta ji daɗin wayar da suka yi da Abdul, ko ba komai yau ya nuna mata yana kula da ita sosai kuma ya damu da ita. Gabaki ɗaya ta nemi ɓacin ran da take cikin mata rasa, don haka ta tashi ta je wajen da Momi take aiki, ta sa hannu ta taya ta, suna yi suna hira. Momi sosai ta ji daɗin ganin yadda ita ta daina fushin da take yi, wanda ita bata san ma fushin me take yi ba. Momi ta kai dubanta ga Hansa'u ta ce, "Yaushe Abdulrazak zai dawo?" Sun kai da kai Hansa'u ta yi ƙasa kana ta ce, "Satin nan ya ce zai dawo." Murmushi Momi ta yi kana ta ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya." Cikin ranta ta karɓa da amin ya rabi. Bata koma ɗaki ba sai da suka kammala aiki suka yi wanka sannan ta koma ɗakinta. Tun daga wannan ranar Momi da ita kullum cikin farin ciki suke, komai za su yi tare suke yin shi. Ko fita Momi za ta yi tare da Hansa'u take fita. Sosai Momi ta jawo ‘yarta a jikinta tana nuna mata yadda ya kamata ta kula da mijinta. Kar dai ta bari kunya ta yi mata tasiri har ya kai ga tana cutar da mijinta. Kuma yadda Momi ta fahimta, ‘yarta tana ɗaukar darasi, don yanzu ko da yaushe suna waya da Abdul sosai. Wannan abu ba ƙaramin daɗi yake wa Momi ba, ganin ‘yarta cikin farin ciki yasa ta mantawa ma da wani Kabir, don tabbas idan ta tuna shi ita kanta haushin kanta take ji. Bayan kwana 5, Abdul ne zaune shi da Momi da Daɗin shi suna fira, saboda jiya da yamma ya dawo, to bai samu damar zama sun yi fira ba sai yanzu. Bayan sun gama kalaci, kana ya ɗaga kai ya dubi mahaifin shi ya ce, "Daddy, hutuna ya ƙare, sati na sama zan koma Germany. Ina so don Allah ku yarda na tafi da Hansa'u, saboda yanzu idan na tafi zan ɗan jima ban dawo ba." Har Momi ta buɗe baki za ta yi magana sai Daddy ya ce, "A ai matarka ce, ba sai ka tambaye mu ba, duk inda kake so ka tafi da ita ba wanda zai hana ka a cikin mu. Dama ko lokacin da za a yi tafi da ita na gaya musu cewa da ka dawo za a baka matarka, to yanzu ka dawo, don haka ki gaya wa mahaifiyarta gobe ko jibi a dawo masa da matarsa." Ya kai ƙarshen zancen nasa yana duban Momi. Ajiyar zuciyar Momi ta sauke kana ta ce, "Alhaji, ban katsa hanzarinka ba, amma yarinyar nan karatu take yi, ta yaya yaron nan zai tafi da ita kuma alhalin tana karatu, kuma gobe ko jibi ƙila bata shirya ba, me zai hana a basu ko da kwana 5 ne in ɗan na gaya musu?" Ta faɗa hakan tana ɗan ƙasa ƙasa da murya. Wani shu'umin kallo Daddy ya dafka Momi kana ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Na riga na gama magana, kuma ni ba a canza min tsari." Yana gama faɗar haka ya tashi ya bar wajen. Ajiyar zuciyar Momi ta sauke haɗi da yin ƙasa da kanta. Abdul na ganin haka ya ƙaraso wajen Momi ya dube ta da kyau kana ya ce, "Momi, don Allah ki kwantar da hankalinki, wallahi na yi miki alƙawarin zan bar Hansa'u ta koma makaranta idan na tafi da ita, kuma zan kula da ita fiye da yadda baki tunani ba." Ɗago da kanta ta yi ta ce, "To Allah ya yarda." Da amin ya amsa. Sun jima suna fira, daga baya ya mata sallama ya fita. Yana fita ya ɗau waya ya kira Momin Hansa'u ya gaya mata halin da ake ciki. Momi ta ce, "Wallahi Hajiya babu komai, dama ni ina ta sa ido na ji lokaci amma shiru, Allah ya kai mu lokacin." Da amin Momi ta karɓa, daga baya kuma suka yi sallama. Suna gama waya da Momi, Momin Hansa'u ta dubi Hansa'u da ke kwance saman doguwar kujera. Tunda suka gama aiki ta yi wanka take kwance, ta kasa tashi ma ta sa tufafi. Ta ce, "Jibi za ki koma gidan mijinki, don haka bari yanzu na je na yi wanka, na je na tambayi miki kitso da ƙunshi, sai ki je can wajen inda innata take sai a zo a miki ƙunshin." Kunya ta rufe Hansa'u, don haka bata samu damar cewa komai ba. Momi ma bata bi ta tata ba, ta tashi ta shirya ta fice. Momi na fita ita ma ta kwanta bacci ya awon gaba da ita. Tunda ya bar ɗakin Momi, fat ɗin shi ya nufa ya yi wanka haɗi da fesa jikin shi da turare, kana ya kama hanyar zuwa gidan sa Hansa'u. Ko da ya isa gidan sa Hansa'u bai sami yaron da zai aka ba. Waya ya ɗauko ya kira Momi, sai da ta ɗaga wayar sannan sai take shaida masa cewa ai ita ba mata gida, amma ya shiga, Hansa'u ce kaɗai a gida. Godiya ya mata suka yi sallama, ya fito daga mota ya shiga gidan kai tsaye. Sai da ya gama kallon gidan tsaf sannan ya ce, "Ke ma Momi nan gaba kaɗan zaki bar unguwar nan gaskiya." Yana kawowa nan ya ƙarasa cikin ɗaki. Yana shiga falon idon shi suka sauka a kanta. Kwance take sai faman bacci take yi, hankalinta kwance, kallo ɗaya zaka yi mata ka tabbatar da haka. Sanye take da wani ƙaramin tawul wanda bai iya rufe ma jikinta gaba ɗaya ba, saboda tunda.
Da suka gama aiki ta yi wanka ta kwanta, saboda jiya Momi bata barta ta yi baccin dare ba, cewa ta tashi ta gaya wa Allah bukatunta. Duk mutum mai hankali da tunani baya bacci har gari ya waye sannan ya tashi. Ba dan taso ba haka ta tashi, shine yanzu take ramakon baccinta. Sai da ya gama kalle ta tsaf sannan ya fara taku a hankali har ya isa inda take kwance. Zama yayi akan kujerar da ke kusa da ita, saboda bai jima zai iya tashin ta ba, saboda shi ma idan yana bacci baya son a tashe shi. Ya jima zaune yana daddanna waya kafin wayar shi ta fara ƙara. Cikin bacci ta ji waya na ƙara. Da sauri ta tashi, sai faman juyi take yi tana so ta ga inda ƙarar take fitowa. Ido suka haɗa da shi, kallo ɗaya ya yi mata ya mai da hankali kan wayar shi da ke ta ƙara. Ɗauka ya yi haɗi da kara a kunnen shi. Mamaki ne ya kama ta, yaushe ya shigo gidan ma bata sani ba. Sam ta manta ma da yadda take, sai kallon shi take kawai ɗauke da mamaki a fuskar shi. Sai da ya gama waya ya jawo ta jikin shi, sannan ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Kallon ido cikin ido suka yi wa juna. Da sauri ta kawar da idonta saboda wani kwarjini da ta ga yayi mata. Bata ankara ba ya haɗe bakin su waje ɗaya, ƙoƙarin cire mata tawul ɗin da ke ƙirjinta ya fara yi. Sai a lokacin ta tuna ashe fa daga ita sai tawul ne. Da sauri ta fara ƙoƙarin tashi daga jikin shi, shi kuwa yana ganin haka ya ƙara haɗe ta da jikin shi yana faɗa, "Ashe ba daga gaske ba, na kika ce kin yi kewata." Ya faɗa hakan yana kafe ta da ido. Baki ta turo gaba tana shirin yin magana ya sake haɗe bakin su. Sun jima yana wasa da ita har suka manta a ina suke. Sosai yake jin santa na ratsa shi. In ta masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin ma ɗaya episode 14. Ta kuma yi bat na.